Sunana Suleiman Muhammad Uba. Na taso tun yarinta, na yi makarantar firamare na wadda ake kira Ta'adibul Aulad. Bayan haka na yi karatun allo har izuwa sauka. Sannan na yi sakandare Yalwa da ke Goron Dutse. Sai kuma na tsunduma cikin wannan harka. Babban abin da ya ja hankalina na fara harkar kiɗa da waƙa ba wani abu ba ne ba, saboda yadda nake duba da magabata, irin yadda suke isar da saƙonni ake ji ake fa'idantuwa da shi. To sai ya zamana ta wace hanya ni ma zan bi in faɗi saƙona a ji. Sai na ga waƙa ce, to sai na tsunduma harkar. To kuma na fara a hankali a hankali, sai kuma na ga to me zai hana shi ma kiɗan in koye shi. To cikin ikon Allah, faɗi tashi faɗi tashi, a taƙaice dai sai na ga na faɗa ina. Eh to, a gaskiya dai zan iya cewa ba ni da tsayayyen mai gida wanda ya koya min harkar studio, sai dai ina da abokai waƴanda sun taimaka min da ba da gudunmawa, waƴanda sun kai ni studio tun fara waƙa. To koya aiki kuma faɗi tashi, ina kallon yadda ake, in je gun wane in ɗan ce ɗan nunan abu kaza, in je gun wane ɗan ya ake kaza dai, haka dai a hankali a hankali sai gashi an Allah ya taimaka an iya ɗin. Aƙalla zan kai shekara 10 ina cikin wannan harka gaskiya, ko in ma ɗan haura. Eh. Alhamdulillahi, gaskiya ta dalilin kiɗa da waƙa na samu nasarori masu yawa. Da fari, sanadin kiɗa na je garuruwa irin su Bauchi, Kaduna, Katsina,